Yawwa, yau za ku ga na fito zan yi magana sosai, raina a ɓaci akan Babiyana. Magana ta girman Allah, abin da ya samu Babiyana ƙaddara ce, kuma babu wata mace da take TikTok haka ba ta iya samun ta ba. Amma ba na magana ta girman Allah, abin nan da kake Babiyana yayi yawa. A matsayina na 'yar TikTok wadda ake jin haushin mu, ake ƙoƙarin ganin bayan mu. Na rantse da girman Allah, Babiyana tun kafin ta saki bidiyo tsirara, ai kowa ya san ta inda aka fara samun bidiyo tsirara. Ba kanta kaɗai faro ba, kuma ƙaddara ce, babu wani musulmi wanda ya gagare wa ƙaddara da ta samu Babiyana ta same ta. Ba na baka san me kake ba. A matsayin ka na babba mai hankali, bai kamata ka zauna ka kula Babiyana ba, ka ringa ci mata mutunci kana tozarta ta. Duk abin da kai wa Babiyana, Ubangiji Allah ya yi maka. Idan daɗi kai wa Babiyana, Allah ya ma. Idan ba daɗi kai mata, Allah ya maka. Idan ci mata mutunci kai, Allah ya maka. Idan tozarta ta kake, Allah ya yi wa 'ya'yanka. Allah ya jarrabu 'ya'yanka da irin abin da ya jarrabu Babiyana. Ka ji ya baban Babiyana yake ji ko babanta, ko kuma mu wanda muke ganin kana ci mata mutunci ba na. Wannan wata irin masifa ce. Yi an ji Babiyana musulma ce, kuma ita ta kanta, ita ja kanta ta bidiyo tsirara, amma ta ce tana ban ɗaki tana wanka aka sa mata kyamara aka ɗauke ta. Eh to, ko da ƙarya take, ai kaddara ce, babu wanda ya girmi wannan kaddara. Ba na baka girmi wannan kaddara ba, kai ma za a iya zuwa ban ɗaki ka kana wanka, baki sa kyamara tsara ko ka tsira a kaka TikTok. Kai ya za ka yi? Ya za ka yi? To don haka wallahi abin da kake wa Babiyana yayi yawa. Kai babba ne amma babban banza wanda bai san ciwon kansa ba. Kai wa amma wallahi ba ka da hankali, ba ka da tunani. Dan mai hankali ba zai yi abin da za ka yi ba. Ka ta sa ta gaba ka ringa wai kana da bidiyon ta ya kasa ba na. In dai baka ɗora bidiyon Babiyana ba yanzu tsirara, ba ka ƙaunar Allah da Annabi. Kuma idan abin da kawai Babiyana, Ubangiji Allah ya jarabi yanka ta cikin tuka, ko ba yau ba ko bayan ka mutu a yi mata. Saboda na fuskanci yan TikTok munafukai ne, kun ki fitowa ku yi magana akan cin mutuncin da yake wa Babiyana. An zuba mata ido an bata da shi tana ta yi irin wannan masifar. In ta yawa ka je kashe kanka ka mutu kafiri a gun Allah. Dan haka alfarmar manzon Allah, alfarmar aure da sunnan ma'aiki, alfarmar Muhammadu Rasulullahi, ta abin da ya samu Babiyana sai ya sami yadda ka haifa, ko namiji ne ɗanka sai ya same shi. Wannan wata irin masifa ce. Shi yasa kaga kaf TikTok babu wani namiji da zai je ya ce mun wai turan bidiyon ki tsirara, ko nawa zaka ban, wala ba zan iya ɗaukan ma jiki na an tura ma ba, balle ya fuskata, balle ka zo TikTok kana mun barazana da rayuwa akan me? Yanzu irin wannan cin mutuncin ya mata yawa ta kashe kanta ta mutu kafara a gun Allah, kuma ƙarshe bakin cikin ku shi zai sa ta taya ka akan me? Haba bana, kana babba amma babban banza ne da kai wanda ban suru. To na rantsa da girman Allah na abin ya isa. Babiyana ɗan TikTok ce, kamar da kuke da kishin kanku haka muke da kishin namu in aka taba shi. Duk da mu da mun kun tsane mu, barakan mu kuke nema. Ita ma kaddara ce ta same ta, kaddara ta same ta. Har mahaifiyarka da take babban mace, wallahi bata gagare wannan kaddara ba a gun Allah. Babu wanda ya gagare wannan kaddarar. Gwara ma ita wannan ne ya fita, ba sata ta yau ba zina ba, ba ƙungiyar kashe mutane ta shiga ba, to da godewa Allah. Wannan kaddarar Ubangiji Allah zai sa ta cinye ta, amma la ba na ba ka da hankali, ba ka da tunani. Duk mai hankali ba zai yi abin da aka yi ba. Ga ka dai kamar babba amma babban banza ne. Allah ya maka abin da kake wa Babiyana. Wallahi ka ga ni Babiyana ba wai wata ƙawata bace, kawai ni ciwon abin na ji a matsayina na mace, irin tozarcin da kake mata, wai kuma wai ka haihu. To in dai ka haihu, Allah ya sa ai wa yarka abin da kai mata.